Gaskiya ya kamata jama'a mu dinga jin tsoron Allah. Wannan hoton da ake ta yaɗawa ana cewa wannan baiwar Allah jarumar fim ko kuma mawaƙiya Momee Gombe ta yi cikin shege, wajen sati da satuttuka ana ta yaɗawa. Wannan abin ba gaskiya ba ne. Domin idan ka duba wannan hoton da aka sa mace da ciki, ai fuskarta ce aka ɗora, ba jikinta ba ne. In ka kula da yanayin fata, za ga fata ce ta baturiya, ba ma irin wanda ake sawa ko a kwalin magunguna ne. Abin mamakin da abin takaicin, yanzu meye riban mutum idan ya tsaya har ya ɓata lokacinsa ya yi editing ɗin cire fuskar wata ya sa fuskar musulma 'yar uwarsa don ya ɓata mata suna? In ko ba da ya ɓata mata suna ba, ko don ya samu viewers ko subscribers. Mutum baya tuna akwai sanda Allah zai tambaye shi ya tabbatar da wannan abin da ya me ingancinsa. Gaskiya jama'a, intanet ba hauka ba ce, kar kuma bata ta zama hauka. Hakan ba daidai ba ne. Dan Allah mutane mu daina haka, domin idan ka yi wa 'yar wani, wataran za a iya yi wa 'yarka. In ka yi wa babar wani, wataran za a yi wa babarka. To duk da a zo ana wannan abubuwan, an yi ka yi wa wani, sakayya ta zo kan naka, duka a cikinmu ne al'ummar musulmi. Me amfanin haka? Dan Allah, dan annabi, jama'a su daina. Dan Allah a daina. Allah ya sa mu dace.